الحمد لله الذي جل ثناؤه وتقدست أسماؤه وجعله بين الناس عادة وحض عليه في كتبه المنزلة وصحائفه المرسلة ليعمر به البلاد ويصلح وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya muna baiwa da albarka ta kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan maricin mai albarka mai daraja na wannan ranar ta Juma'a, 7 ga watan February, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2025. Mun taru ne a wannan wurin saboda munasabar auren ɗaya daga cikin 'yan uwanmu musulmi, wato Malama Farida da kuma Malam Yusuf. Taya su murnar wannan auren ta hanyar karantarwar Alƙur'ani da kuma hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna masu ba da haƙuri kasancewar ɓata lokaci da aka samu. Babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, aure ya kasance wata ibada ce mai girma daga cikin ibadodi na addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya shar'anta aure a cikin Alƙur'ani. Haka ma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da shi a cikin hadisansa ingantattu. Wanda wannan auren ya kasance tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a cikinsa, ya yi shi ne da hikimomi manya-manya, haka ma da manufofi maɗaukaka masu girma, waɗanda daga cikinsu wannan auren yana kasancewa shine abin da ke wanzar da ɗorewar ɗan adam a cikin duniya, shine abin da ke wanzar da ɗorewar ɗan adam a cikin duniya. Wal muhafazatu alaihi min alfana'i min nikahin mubahin la min safahin. Haka ma wannan auren shine abin da yake tsare zuriyar musulmi ta hanyar ƙarewarsu, su kasance sun fito ta hanya da ta kasance ingantacciya, halastacciya. Lakum minan nisa'i. Allah yake cewa idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba game da marayu, so ku aura abin da ya muku daɗi daga cikin mata. Allah sai ya fara zayyana su da cewa biyu biyu ne, ko uku uku ne, ko huɗu huɗu ne. Idan ma har ba za ku iya adalci ba, so ku auri ɗaya ko kuma abin da damar ku ta mallaka. Shine abin da zai fi ƙoƙarin kusantar da ku ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka ma aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih al-Bukhari, hadisi na 1950, a cikin Muslim hadisi na 1040, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna a wata rana: ya ma'asharar shabab, ya ku tawagar matasa, ya ku tawagar samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu abin aure daga cikin ku, ya samu damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ta yana da lafiya ta hanyar zamantakewa da iyali, sa'annan yana da wurin da zai zaunar da iyalin shi, yana da abin da zai iya ƙoƙarin kula da ciyar da su, to falyatazawwaj, lalle fa ya aure a cikin rayuwarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa babu abin da ke natsar da rayuwar bawa ta zauna a cikin aminci da kwanciyar hankali Da samun kusantar Allah Maɗaukakin sarki fiye da aure. Shi yasa ya ja hankalin samari, ya kwaɗaitar da su akan cewa lalle fa idan sun samu damar yin aure su yi aure. Daga cikin manufofin da ke cikin wannan da kuma hikimomin da ya sa manzon Allah ya faɗi wannan, yake cewa fa innahu aghaddu lil basar, domin shi auren shine abin da ya fi runtsewa mutum ganin shi game da faɗawa da dubin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Wanda daga cikin hikimomin da ke cikin wannan, rayuwar wanda ke da shi da wanda bai da shi ba za su taɓa zama ɗaya ba a cikin duniya. Domin abin da wanda yake da aure yake samu na kwanciyar hankali da nutsuwa ta zuciya, wanda bai da aure baya samun ta a cikin rayuwarsa. Wanda ke da aure, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wata hanya ta iya runtsa ganin shi game da dubin abin da Allah ya haramta mishi, kamar bayinsa waɗanda dukiya ba ta iya sayan su. In fact, ba wani abu a cikin duniya da yake iya sayan su. So wanda ya kasance a rayuwar shi baya kula da su, kamar yana fito na fito ne da Allah Maɗaukakin sarki a cikin ni'imar da ya mishi. Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, yake ba Annabi Muhammad umarni da cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ya kai Muhammad, ka umarci mu'mine su runtse wani abu na ganin su, kada su dinga dubi game da abin da Allah ya haramta musu. So idan ka auna ga nan, wanda ya kasance mai aure ne zai iya takaita ganin shi game da kallon haramun fiye da wanda ya kasance shi ko bai da shi a cikin rayuwarsa. Wadda ta kasance mai aure ce za ta iya takaitar da ganinta daga dubin haram fiye da wadda a ce ba ta da auren, saboda ita tana da mijinta. Abin da ke ga wannan shine abin da ke ga mijinta, haka ma abin da ke ga wannan shine abin da ke ga matar shi. To shi yasa manzon Allah ya shar'anta wannan, lallai fa aure ya fi runtsi ganin dan adam game da dubin haramun. Wa ahsanu lil farj, kuma shine abin da fi tsara al'aura daga fadawa a cikin haram, a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Babban haramun mafi girma shine mutum ya fada a cikin mummunar ɗabi'a. Laifi mafi girma da Allah ya ɗora azaba mafi ƙasƙanci da wulaƙanci a kan shi shine laifi na zina. Ya Allah ka kare mu a cikin rayuwarmu. Wanda babu ko shakka a irin wannan lokacin da muke ciki, zina ta fi yaɗuwa saboda rashin samun auratayyar da ba a yi a cikin lokaci, da rashin tsoron Allah da ba a samu a wurin bayan Allah ta hanyar kutsawa cikin abin da Allah baya so. Mutum ba zai iya haƙuri ba ya jure kafin lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarta mishi, domin shi wannan aure ya kasance lokaci ne. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya tsara, lalle fa sai ya faru. Wani zai ɗauki shekaru yana gine-gine, wani zai ɗauki shekaru yana tare-taren abubuwan da zai ƙoƙari ya samu damar auren wadda yake so ya aura a cikin rayuwarsa, amma dai a ƙarshe idan Allah ya nufa kuma sai a samu auren ya kasance a cikin aminci. Idan kuma Allah bai nufa ba, haka zai koma auren Allah ta wannan. Idan ya kasance mai aure ne har sai ya mutu, idan ta kasance mai aure ce har sai ta mutu. Idan kuma aka samu waɗanda ya kasance ba sa da aure ne sun aikata, za a musu bulala 100, sa'an nan a kore su daga wannan garin tsawon shekara ɗaya. Babu ku shakka babu laifin da yake da muni a cikin addinin musulunci fiye da wannan. So me kariya game da fadawa a cikin wannan zinar? Shine yin aure idan Allah ya ba mutum dama, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shirya. Sai yake cewa duk wanda bai samu iko ba sai ya dinga yin azumi, domin azumi gare shi matsayin daddaka ne, yana rage mishi zafin sha'awar da ke cikin zuciyarsa da ke ƙoƙarin tura shi zuwa ga saɓawa Allah Maɗaukakin sarki. Haka ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake kwaɗaitarwa har wa yau, yana kiran al'ummar shi su auri mata masu haifuwa waɗanda ke nuna ƙauna a cikin rayuwarsu. Haka ma Annabi yana hana mutane game da auren mata waɗanda ya kasance ba sa haifuwa. In fact, shine ka samu wadda take ƙaunarka a cikin rayuwa, ki samu wanda yake ƙaunarki a cikin rayuwa, wanda ya cika sharuɗa da addinin musulunci ya karantar auren zaɓen matar da za a aura.
Ko kuma miji wanda za a aura bisa ga baki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake shiryar da ma'aurata dukkaninsu. Ke idan za ki aure, ki tsaya ki duba wanne ne Allah yake so ki aura, wanne ne manzon Allah yake so ki aura. Babu ko shakka zaɓin Allah da zaɓin manzon Allah shine mafi zaɓi na alkhairi wanda babu hasara a cikin shi. Kamar yadda Allah yake gaya muna, idan muka yi biyayya ga manzon Allah za mu shirya a cikin rayuwarmu. Ashe idan muka samu rayuwar tamu ta muna kunci a zamantakewar gidan aure ne, abubuwan da ke faruwa gare mu ne, mu tabbatar da cewa mun kauce wa karantarwar Annabi Muhammad. Manzon Allah yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu. Idan ya kasance wanda kuka yadda da halin shi da kuma ɗabi'un shi da addinin shi ya zo neman auren 'ya'yanku, so ku ba shi aure, in ji manzon Allah. Domin idan haka ma a wurin matan su ma ya shiryar da maza cewa idan har ya kasance namiji zai yi aure, fadfar bi din, ya ribantu da ma'abuciya addini, domin ita ce kaɗai wadda take jin tsoron Allah, wadda har idan ya kasance ya zaɓe ta matsayin matar shi ba zai taɓa yin da ya sani ba a cikin rayuwarsa. Ya Allah, ka azurta mu da su a cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka sa waɗannan ma'auratan su samu waɗannan siffofin da manzon Allah ya faɗa, ka ba su zaman lafiya a cikin aurensu. Haka ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake karantar da mu game da cikin hikimomin da ke cikin wannan auren, at-tahsin min ash-shaytan wa daf'i ghawa'ili ash-shahwa. Yana daga cikin fa'idar da ke cikin shi da yasa Allah ya shar'anta wannan auren shine tsare mutane daga faɗawa a cikin musiba ta sha'awa. Domin babu ko shakka sha'awa musamman wadda take da alaƙa da harkar aure da zaka tarar da dukkanin wani ɗa namiji lafiyayye ko ya mace lafiyayya tana da ita a cikin rayuwarta, so babu abin da yake iya kore wannan sha'awar ya sanya yadda ita fiye da kasancewar mutum yana da matar shi a gidan shi wadda aka auren mishi ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda wannan babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani a inda yake siffanta bayin shi na kirki, mazansu da mata, bayan Allah ya riga da ya tsoratar da mu a suratul Ma'arij game da abin da zai faruwa a farfajiyar kiyama, cewa lokaci ne wanda hatta wannan mata da take son mijinta take ƙaunar shi, da miji wanda yake son matarsa yake ƙaunarta, kowanne ɗaya daga cikinsu zai kasance maƙiyin juna ne, sai fa wa'inda ya kasance sun yi soyayya don Allah. Kamar yadda Allah yake gaya muna, al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wasu masoya maji daɗi da suka yi aure ne a cikin duniya, da suka yi zamantakewa ne a cikin duniya, mahaifi ne da ɗan shi ko da 'ya'yan shi ko da matar shi, dukkaninsu za su waye gari maƙiyan juna, sai fa waɗanda ya kasance masu jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ne. Me yasa ya ganta yana son ta? Ya ganta yana son ta ne kawai don Allah. Me yasa ta gan shi tana son shi? Ta gan shi tana son shi ne kawai don Allah. Wannan son na Allah shine abin da har ya ja su zuwa ga auren juna. So su waɗannan rayuwarsu babu ko shakka za su tarar da aminci a gobe kiyama. Kamar yadda Allah bayan ya ƙara kawo wannan bayanin a suratul Ma'arij da yake cewa yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha ladha nazza'atan lish-shawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'u'a innal insana khuliqa halu'a idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khayru manu'a illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Allah ya tajira siffofina waɗanda kaɗai suke samun kwanciyar hankali, suke samun nutsuwa a farfajiyar kiyama. Daga cikinsu waɗanda ya kasance masu kiyaye sallah ne, sun dawwama a kodayaushe game da yin sallah. Allah ya ta kawo waɗanda ke bayar da dukiyoyinsu wurin ciyar da bayan Allah, wurin ciyar da addinin Allah, har ya zo inda yake cewa wallazina hum li furujihim hafizuna.
Da waɗannan da suka kasance ga al'aurorinsu masu tsarewa ne, bai taɓa zina ba a cikin rayuwar shi, ba ta taɓa zina ba a cikin rayuwarta. Duk wanda Allah ya bashi wannan alkhairin cikin rayuwa har ya wuce lokaci na samartaka ko lokaci na budurci ta yi aure, wani namiji bai taɓa takinta ba a cikin rayuwa, ta gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, musamman idan an jingina ga irin wannan zamanin da muke cikin shi, da ya karanta a samu matan da za a auratarsuwa sai face ka tarar da soyayyar da aka yi gabanin a yi aure an yi lalaci a cikinta. Iyaye ba su da sani kan wannan, Allah kaɗai san abin da ya faru sai su karan kansu. Da yawa mukan samu irin waɗannan tambayoyin saboda ruɗuwa da harkar soyayya da ake yi, kuma alhali babu nufin yin aure a ciki. Ai duka yadda za a ce soyayya ta kai ko ƙauna ta kai tsakanin ma'aurata, tsakanin masoya, ba za ta taɓa cika ba ta kammalu sai fa idan an yi aure. Kamar yadda hadisin Annabi Muhammad ya inganta yake cewa lam ara lil mutahabbaini mithl zawaj, ni ban ga abun da yafi dacewa ga masoya guda biyu ba waɗanda sun ƙone a cikin son juna ga baki ɗaya sai da yin aure. Duk yadda za ka so ta, babu yadda za a yi ka cika mata burinta fiye da a ce ka aure ta cikin rayuwa. Babu yadda za a yi ka iya faranta mata rayuwa fiye da a ce ka aure ta. So Allah Maɗaukakin sarki ya kangance bayan shi na kirki game da faɗawa cikin zina, yake cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, sai fa akan matansu. Idan ka gan shi a ce har ya tara ne da wata mace, to matar shi ce ta sunnar Annabi Muhammad. Idan ka ganta a ce wani namiji ya taɓa taɓin jikinta ne ko a ce ya sadu da ita ne, to mijinta ne da aka mata aure da shi na addinin musulunci akan karantarwar addinin musulunci. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abun da da musu ta mallaka na bayi, fa innahum ghairu malumin, su ba abun zargi ba ne har idan a ce ya tara da baiwashi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Haka ma da inda Allah yake yabon maza da mata masu kiyaye al'aurorinsu akan fadawa cikin sabon Allah, wal hafizina furujahum wal hafizatu, da maza waɗanda ke tsare al'aurorinsu game da fadawa a cikin zina, da matan da ke wannan, da waɗanda ke ambaton Allah da yawa a cikin maza, da waɗanda ke ambaton Allah da yawa a cikin mata, Allah ya musu tattalin wata irin gafara mai girma da lada a wurin shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wanda akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake nuna maka cewa shi fa wannan auren babu ko shakka waɗanda Allah ya azurta su da shi a cikin rayuwa, ma'aurata kenan, sun tsere ma waɗanda ba su da shi da darajoji masu yawa a sunar Annabi Muhammad. Manzon Allah yake cewa idan dare yayi miji ya tayar da matar shi ko ta ƙi tashi, wannan sai ya ɗibi ruwa ya yayyafa mata ta miƙe, suka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, ko ita matar ta tayar da shi bai tashi ba, ya yayyafa mata ruwa ta miƙe, suka yi arwalla, suka je suka yi ƙiyamun layl, za a rubuta su a cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Wanda ya kasance baya da aure, ta ya zai samu wannan darajar da ta fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam? Haka ma manzon Allah yake ƙara faɗa muna a cikin hadisi ingantacce, kwaɗaitar da mu game da muhimmancin wannan auren, da yake cewa man yadmunu lima baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi udminu lahul janna. Duk wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin laɓattan shi, harshen shi, da abin da ke tsakanin kafafun shi, al'aurar shi, so zan lamunce mai gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ingantacce a cikin Sahih al-Bukhari na 6474. Fa fi hadha al-hadith, a cikin wannan hadisin, ya ta'ahadu an-nabiyyi liman hafaza ala ma baina lahyaihi wa fakhidaihi bi anna lahu al-janna. Fa'ida da ke cikin wannan hadisin shine alfasha game da faɗin abin da Allah baya so. Shi kuma mutum har idan ya waye gari ya rayu a cikin duniya, wannan abun yana da wahala a same shi aure shi, saboda bai da aure, ko da yaushe yana kusan gaba ta fadawa a cikin sabon Allah Maɗaukakin sarki, domin idon nashi ba lalle ba ne ya iya kula da shi.
Hannuwan nashi ba lalle ne ya kula da su ba, bakin shi ba lalle ba ne ya kula da shi, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ce muna: kutiba ala ibn adam hazzuhu min az-zina mudrikun dhalika la mahala. An rubuta ma dukkanin wani dan adam kason shi na zina, lalle dole sai ya riske wannan kason, ba makawa, in ji manzon Allah. Sai yake cewa wal ainanu tazniyani, idanuwa biyu suna zina, in ji manzon Allah. Wa zinahuma an-nazar. Me zinar idanu? Shine dubi, kallo. Zaki zauna ki dinga kallon abin da Allah baya so ne, maza ne wannan fa, fina-finai ne waɗannan fa, da ya kasance an haɗu maza da mata ana abin da Allah baya so, ko a waje ne, ko a makarantun boko ne, ko a kasuwa ne, duka dai wannan abin da ake Allah baya so, bisa ga karantarwa Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga lokacin da mutum yake wannan, babu ko shakka yana sabon Allah ne shi, amma shi bai sani ba a cikin rayuwarsa. Haka ma manzon Allah yake cewa wal udhunani tazniyani, kunnuwa biyu suna zina. Wa zinahuma al-istima', abinda azzinar idanuwa, wato kunnuwa, shine sauraron haramun. Kaɗe-kaɗe ne, waƙe-waƙe ne, ka dinga fira da matar da ba taka ba, ki dinga fira da mijin da ba naki ba, duka wannan haramun ne a hadisan Annabi Muhammad. Babu abun da asira ga bawa irin ya nisanci wannan a cikin rayuwa. Ka yi haƙuri duk yadda abun yake. Idan aure ne ka nema, ka je ka yi fama a cikin duniya, ka nema daga wurin Allah, Allah zai baka. Ki ta addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya baki miji na gari na kirki wanda zai kula da ke. Babu ko shakka Allah shi mai saurarin buƙatocin bawan shi ne. In dai kai gaskiya wurin roƙon Allah, Allah zai biya maka buƙatocinka gabaki ɗaya. So wanda ya kasance baya da aure, ta ya za a yi ya iya kula da jin shi? Ta ya za a yi ya iya kula da ganin shi? Dole za a same shi mai dubi zuwa ga haramun ne, dole za a same shi mai yawan sauraron haramun ne. Haka ma Annabi yake cewa wal yadani tazniyani, hannuwa biyu suna zina. Wa zinahuma albabash, abinda azzinar hannuwa shine taɓi. Mutum ya taɓi jikin matar mutane, ta taɓi jikin mijin da ba nata ba, duka wannan shi ma nau'i ne na zina ƙarama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai yake cewa war rijlani tazniyani, ƙafafuwa biyu su ma suna zina, in ji manzon Allah. Wa zinahuma alkhuda, abinda azzinin su shine tattaku da ake tafiya zuwa ga wurare na fatutuka da ake ne, hafalat al-ibahiyya da ake yi ne, wuraren abun nan fasikanci dukkaninsu. Wannan abun da mutum yake sabon Allah Maɗaukakin sarki ne. Babu yadda za a yi Allah ya sa albarka a cikin rayuwarka idan ya kasance kana irin wannan. Babu yadda za a yi Allah ya sa albarka a cikin rayuwarki idan ya kasance kina aikata irin waɗannan. Sai manzon Allah yake cewa wal famu yazni, haka ma baki yana zina. Wa zinahu at-taqbil, abin da ya kasance zinar baki shine sumbata da ake wannan fa. Mutum yayi da matar da bai aure ta ba, mutum yayi da matar da ba tashi ba. Ya Allah ka kare mu a cikin rayuwar mu. Sai manzon Allah yake cewa wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadibuhu, sai dai al'aura take gasganta wannan ko kuma ta ƙaryata. In terms of fadawa a cikin haramun kenan. Shi yasa Allah yake cewa walladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish illa lamam. Bayan Allah su ne waɗanda suke nisantar manyan zunubai, alfashoshi ga baki ɗaya, in bancin allamamu. Su ne ‘yan ƙananun zunubai da ake samu bawa ya fada a cikinsu. Waɗannan suna daga cikinsu, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah ka kare mu a cikin rayuwarmu, ya Allah ka kare mu. So babu ko shakka idan ya kasance bawa bai da aure, bai shiga a cikin wannan hadisin na manzon Allah, sannan babu yadda za a yi ya iya tsada al'aurar shi, domin yau hanyoyi na sabon Allah sun yawa sosai ga waɗanda ya kasance ba su da aure. Bisa ga wannan kuma akwai hadisi shi ma daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa man razaqahu Allahu imra'atan salihah, duk wanda Allah ya azurta shi da mace ta kirki, ya albarka, wadda dukkanin wani bawan Allah yake so ya samu a cikin rayuwarsa, da za ta iya tarbiyyar 'ya'yansa, ta kasance mishi abokiyar shiga gidan aljanna, faqad a'anahu ala shaɓar dinihi, to tabbas Allah ya taimake shi bisa ga samun cika rabin addininsa. Falyattaqillaha fi shatr al-baqi, lallai ya ji tsoron Allah a rabin Da ya rage a cikin addinin shi. In dai har Allah ya azurta ki da miji na kirki a cikin rayuwa, dukkanin alkhairi ya azurta ki a cikin rayuwa. Kuma idan Allah maɗaukakin sarki ya azurta ka da mata ta alkhairi ta kirki, wannan babu ko shakka Allah ya azurta ka da alkhairi a cikin rayuwa, wanda za mu ji siffofinsu bisa ga bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So bisa ga wannan, daga cikin hikimomin aure har wa yau akwai tarwihin nufus wa inasiha, samun sanyaya ma rayuka su kasance a cikin sanyi, haka ma da ɗaya bikewa. Wanda ya kasance baya da aure, duka lazzar da ake samu game da abin da ya shafi zamantakewa da iyali, babu yadda za a yi ya samu wannan a cikin rayuwarsa, saboda ya rasa wadda ke bashi wannan nutsuwar a cikin rayuwa. Shi yasa Allah yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki, ya halitta ma maza daga gare su wasu matattaki, azwajan litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa, ku samu kwanciyar hankali, ku samu sanyayar idanu da zuciya daga bai ga baki ɗaya zuwa gare su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah ya sanya ƙauna da tausayin juna a tsakaninku. Shi mai ganin tausayinta ne, haka ma ita ma mai ganin tausayin shi ne. Wannan ya kasance aya ce, abin tunani ne ga mutane da ya kasance masu hankali ne a cikin rayuwa. Babu ko shakka waɗanda suke aure za su baku wannan labari a cikin rayuwarsu. Babu yadda za a yi ka iya haɗa rayuwar mai aure da wanda bai da aure, saboda bi mujalasati zawjatihi, zaman da yake tare da matar shi, taɗin da yake tare da ita, wannan fa kullama ra'aha, duk lokacin da ya ganta, a qarra ainihu, idon shi zai samu wani irin sanyi da nutsuwa, saboda wannan abun da Allah maɗaukakin sarki ya faɗi. Haka ma a cikin Alƙur'ani da Allah yake karantar da mu cewa waɗannan matan da ya halitta daga haƙarƙari na maza, wato na Annabi Adam, an yi su ne don a samu kwanciyar hankali da nutsuwa zuwa gare su. Shi yasa malamai suke cewa innama summiyal mar'a sakanan, kawai an ambaci mace nutsuwa ne lisukunin nafsi ilaiha, saboda nutsuwar da rayuwa take samu zuwa gare ta. Yadda miji idan ya zauna a gidan aure, da yadda yake cin abincin shi ne, da yadda yake zamantakewa ne, da yadda yake mu'amala ne, zai samu kariya daga fadawa ga sabon Allah maɗaukakin sarki. Yana fita zuwa kasuwa, yana fita wurin makarantun ne, yana fita a wuraren ayyuka ne, zai ga abin da Allah maɗaukakin sarki baya so, domin Allah shi kaɗai ne yake da ikon shirya da bayan shi. A can lokacin da ya ga wata mace ko ya ga wasu mata a can waje, aka samu abin da Allah ya sanya a jikukunan bayi wannan na sha'awa nashi ya tashi, ta ya za a iya samun damar samun wannan natsuwar a cikin rayuwarsa? Babu yadda za idan bayi da mata. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad, manzon Allah yake cewa idza ra'a ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mace, fa a'jabatu, sai ta burge shi, ta bashi sha'awa, falyamid ila zawjatihi, lalle ya gagga zuwa ga matarsa, fa inna dhalika yuruddu ma fi nafsihi, domin wannan zuwan da zai ga iyalin shi ya biya buƙata zai mayar da abun da ke cikin rayuwarsa na wannan wato hasuwar ta sha'awa da ke ciki, da wannan fasikancin da ke ciki da ya taso mishi, da yake so ya ga cewa ya sadaukantar da shi ko kuma ya saukar da shi. Babu yadda za a yi sai fa idan ya kasance yana da iyali. So ga wannan halin, wanda ya kasance bai da iyali, ta ya za a iya samu wannan ne? Matar da ta kasance ba ta da miji, ta ya za a yi ta samu wannan ne a cikin rayuwa? Babu yadda za a yi. Haka aka samu hadisi daga Annabi Muhammad. Wata rana manzon Allah sai ya ga wata mata, sai ta burge shi. Bayan ta burge shi, sai gaggawa zuwa ga matar shi Zainab ibnatu Jahash, Allah ya ƙara mata yadda. Sai ya biya buƙatar shi tare da ita, sai ya fito kan shi na ɗan ɗiga da ruwa. Sai sahabbai suka yi dariya, Annabi Muhammad shi ma ya yi dariya, sai yake ce musu idan ɗayan ku ya ga wata mace ta burge shi, lalle ya gaggawa zuwa ga matar shi, domin wannan abun zai mayar da abun da ke cikin rayuwar shi, ya biya buƙatar shi tare da ita, in ji Annabi Muhammad. Domin abun da ke ga wannan matar taka, wato wannan matar da ka gani akan hanya, A kasuwa ne, a wurin aiki ne, shine ke da abin da ke ga matarka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Har wa yau amincin da ake samu ciki shine saduwar da ake samu tsakanin miji da mata. Wannan babu ko shakka ibada ce a sunnar Annabi Muhammad, kamar yadda manzon Allah yake cewa wa fi bud'i ahadikum sadaqa, a cikin tsokar ɗaya daga cikin ku akwai sadaka. Da Annabi ya faɗi wannan, sahabban Annabi Muhammad sun gane meye manzon Allah yake nufi. Sai suke cewa ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu fa yakunu lahu fiha ajr? Shin ɗayan mu zai zo ma sha'awar shi ta hanyar saduwa da iyalin shi kuma sai ya samu lada a dalilin wannan? Sai Annabi Muhammad yake cewa ara'aytum, ya kuka gani ne, law wada'aha fi haram, da a ce sabon Allah ya ji yayi da wata wadda ta kasance ba ta son Allah cikin rayuwarta, kawai ba abun da ke ciki illa batar da bayan Allah, ya je ya aikata wannan, amma ya kuna lahu fiha wuzrun, shin hala ba zai samu zunubi ba? Sai suka ce bala, tabbas zai samu zunubi. Sai Annabi Muhammad ya ce haka ne idan ma ya sadu da iyalin shi, ita ma ta sadu da shi, haka ake ba su lada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda bai da aure bai samun wannan, wadda ba ta da aure ba ta samun wannan a cikin rayuwarta. Shi yasa babu ko shakka ƴan uwa musulmi, mazanmu da matanmu waɗanda ba su samu damar yin wannan auren ba, su gaggauta idan Allah ya ba su dama su yi aure cikin rayuwarsu. Sa'an nan halin da ake cikin shi da ba a auren ba, a ji tsoron Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan. Saboda idan ma ka ci gaba da tafiyar da rayuwarka a wannan halin, ko kika ci gaba, a nan gaba Allah maɗaukakin sarki zai kama ka, domin ka kasance mai zaluntar rayuwarka, ka kasance wanda ya cuci rayuwar shi baki ɗaya. Saboda akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allah ta'ala la yumli lil-zalim, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki yana jinkiri ga azzalumi, yana ƙyala azzalumi ya aikata duk abin da yake so, hatta idza akhadahu, har idan ya kama shi ya riƙe shi, lam yuflitu, to ba zai kuce ba. Kai da ya kasance ka keɓance kana saɓon Allah da mata, kana ɓata ma 'ya'yan musulmi rayukansu, iyaye na ƙoƙarin tarbiyya da su a dare da rana ko da yaushe ga baki ɗaya, ka ci amanar Allah maɗaukakin sarki. Allah ka shigar da mu. Shi yasa rayuwa ta gaurantaka babu rayuwa da tafi ta sharri a cikin duniya ga baki ɗaya. Allah ka sa albarka a cikin rayuwar mu. Bisa ga wannan za mu gabatar da nasihohi ƙanana masu fa'ida da muhimmanci sosai ga ita wannan amaryar da kuma wato angonta. Allah ka sa albarka a cikin wannan auren nasu, kuma ka ba su zurriya tayyiba khashi'a taqiyya mubaraka mutma'inna. Daga cikin su babu ko shakka, ke da ke amarya da kai da ke miji, wannan babban abin da aka fi so ku fara sawa a cikin rayuwa na farko shine wannan auren da za ku yi ibada ce mai daraja. Allah maɗaukakin sarki shi ya yi umarni da wannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya umarni da wannan, saboda samun zaman lafiyarku, saboda samun kwanciyar hankalinku, saboda samun nutsuwarku a cikin rayuwa. Kuna buƙatar ku yi fata samun lada a wurin Allah maɗaukakin sarki akan wannan albarkar da Allah ya azurta ku da ita a cikin rayuwa. Domin ɗaya ne daga cikin rabin addini da bawa ya samu a cikin rayuwarsa, musamman idan Allah ya azurta ki da miji na kirki, musamman idan Allah ya azurta ka da mata ta kirki a cikin rayuwa. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake gaya muna daga cikin samun jin daɗin duniya, samun nasara ta rayuwar duniya, samun arziki babba a cikin duniya shine Allah ya azurta ka mace ta kirki. Annabi Muhammad yake cewa arba'in min as-sa'ada, abubuwa guda huɗu suna daga cikin samun zaman lafiyar duniya, samun nasara a cikin duniya. Daga cikin su manzon Allah ya ce almar'atu salihah, mutum ya samu mace ta kirki wadda idan yayi umarni za ta bi, tana son shi, tana ƙaunar shi, tana ganin mutuncin shi, wanda shine babban mentanta a cikin rayuwa. Ba ta da best bayan Allah da manzon Allah da iyayenta sai shi a cikin rayuwarta gabaki ɗaya. Sa'an ne yake cewa wal maskanul wasi', haka ma ya samu wurin zama lafiyayye mai faɗi wannan fa. Wal markabul hamid, haka ma ya samu abun hawa lafiyayye.
Wal jaru salih, haka ma ya samu makwabci na kirki. Idan ka samu wannan, to duk jin daɗin duniya Allah ya baka a cikin rayuwa. Idan kika samu waɗannan, duka jin daɗin ta riga da ta haifa tare da shi, wannan ta ba shi ‘ya'ya da yawa, yanzu ya koma baya ganin mutuncinta, ya koma baya ganin darajarta, azaba yake mata ko da yaushe. Da can farko kafin a yi aure babu kalaman da baya faɗa mata domin ya iya samun damar mallake zuciyarta. Ashe wannan yaudara ce a cikin rayuwa. Lokacin da mace ta ma haifa tare da kai, lokacin ake buƙatar ka ƙara bata kula a cikin rayuwa. Komai ya halin take a cikin duniya, amma za ka tarar da koke da yawa iyaye mata suna yi wannan ko da yaushe, cuta wannan kala, abinci ba a basuwa, ciyarwa wannan ba a yi, sutura wannan ba a yi. Za ka tarar da mata, mace tana iya barin ƙasarta ta je wata ƙasa saboda kasuwanci, saboda kula da 'ya'yanta. Allah ka saka masu da alkhairi kuma ya taimake su. Wata ta bar jiha zuwa wata jiha saboda kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Idan ta zauna, shi mijin ya koma ci makwance, baya kula da ita yanzu ga baki ɗaya, aibun kanwa zai koma kanta zai koma, saboda ta fi shi tausayin su. Ya Allah ka shigar da mu. So ana buƙatar haƙuri a cikin wannan. Shi yasa wasiya ta farko da manzon Allah ya fara yi ga maza shine istausu bin nisa'i khaira, ku yi zamantakewa da mata da alkhairi. Mace na buƙatar tausayi a cikin rayuwarta, mace na buƙatar nuna ƙauna gare ta, mace na buƙatar a nuna mata soyayya, mace na buƙatar a nuna mata wato sanyin hali, kada a kausa mata gabaki ɗaya. Me yasa? Fa innal mar'ata khuliqat min dila'i, saboda ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari, in ji manzon Allah. Babu yadda za ka yi ka iya rayuwa a cikin duniya ba tare da mace ba. Babu yadda za a yi mace ta iya rayuwa a cikin duniya ba tare da ɗa namiji ba, saboda daga awaza Annabi Adam aka halicci wa Hawwa'u alaihi salatu wassalam. Saboda Allah ya san da cewa babu yadda za a yi Annabi Adam ya iya samun zaman lafiya, duk da fa suna a cikin gidan aljanna fa, sai tare da mace. Shi yasa Allah ya halicce ta don ta kasance mai ɗebe mishi kewa, mai sa mishi natsuwa da kwanciyar hankali, duk da suna a cikin gidan aljanna fa. Ka kusan cikin gidan aljanna, wa innaka alla tajua fiha wala ta'ira, babu yunwa, babu tsiraici a cikin gidan aljanna, sabanin gidan duniya. Babu wani kishi wannan ko wala tadma'u fiha wala tadha, babu kishi, babu wahala cikin aljanna gabaki ɗaya. Domin da an shiga gidan aljanna, mai kira zai yi kira, ku sani ya ku yan aljanna, lallai za ku samu ni'ima, ba za ku taɓa wahala ba a cikin gidan aljanna, kuma za ku zama samari da 'yan mata, ba za ku taɓa tsufa ba a cikin gidan aljanna, kuma za ku zama waɗanda ke cikin lafiya, ba za ku taɓa rashin lafiya ba a cikin gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah ka sanya mu a cikin gidan aljanna. Domin duk wannan auren daga shi farin ciki ake kawai ga baki ɗaya, ƙarshen dai son ake a ɗore, kada a samu wani ɓaraka, kada a samu wani aibu a ciki, ya ɗore dai zuwa gidan aljanna. Allah ka tabbatar da wannan auren har zuwa gidan aljanna. So annabi yake cewa ita mace saboda an halicce ta da ƙashin haƙarƙari, kasancewar su suna da wannan karkatar. Idan mu fahimci wannan hadisin na Annabi Muhammad, sai yake cewa wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, mafi karkacewar abu a cikin ƙasusuwa na haƙarƙari, rib cage, shine saman shi ya fi karkata, in ji manzon Allah. To daga nan ne aka halicci ya mace. Shi yasa yake cewa wa in dhahabta tuqimuhu, idan ka tafi ka ce dole sai ka mayar da mace ta miƙe straight forward, hanya ɗaya kai take saurare, sam'an wa ta'atan, dole sai an yi kaza. Annabi Muhammad yake cewa kasartahu, zaka karye wannan ƙashin na haƙarƙari. Babu yadda za a yi ka iya ce za ka iya miƙar da ƙashi na a waza wannan ya miƙe tsaye tsangalgal, ba zai yiwu ba. Ya koma horizontal ko vertical tsaye, ba zai yiwu ba, in ji manzon Allah. Ma'ana ita mace kenan, idan ka ce ka tafi yadda ita dole sai akan raɗin abin da kake buƙata, ba za ka iya ba. Idan ka ce ka yi, za ku rabu ga baki ɗaya. Shi yasa wanda bai fahimci halin mata ba a gidan aure ake samun rigingimu kala-kala ko da yaushe. Ka sai da ka samu wani dukan teke wannan fa, zagin teke, ƙaurace mata yake, duk da waɗannan saɓani ne na karantarwar addinin musulunci. Sai Annabi Muhammad yake cewa wa in taraktahu, idan ka batta ita wannan matar taka kamar yadda Allah ya halicce ta.
Amma fa cikin wannan kana kula da tarbiyyarta. Idan ta yi laifi a gyara cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, babu aibantawa. To lam yazal a'waj, wannan kashin na haƙarƙari ba zai gushe ba, yana nan karkataccen sa, in ji manzon Allah. Sai yasa ya ce a ƙarshe fastausu bin nisa'i khaira, ku yi zamantakewa da mata da alkhairi. Kai miji kana buƙatar ka yi haƙuri game da halin matarka, ke mata ana buƙatar ki yi haƙuri da halin wato mijinki. Kamar yadda muka ji hadisi Annabi Muhammad yake cewa a cikinsa, ad-duniya mata'in, duniya wani kayan jin daɗi ne. Kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa, duk da duk yadda duniya ta yi girmama ta yi daɗi, lallai wata rana sai mun bar duniya ga baki ɗaya mu. Sunna ce ta Allah, wasu mutane suna zuwa, wasu mutane kuma suna tafiya, babu wanda ya sai canja wannan tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Sai yake cewa wa khairu mata'id duniya, mafi alkhairin jin daɗin duniya, almar'a as-salihah, mace ta kirki ta gari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka samu wata wasiyya, nasiha mai tsada mai albarka da ya kamata iyaye idan har za a kai 'ya'ya a gidan aure ya kasance ana musu ita, ɗauki sati ko wata ana musu ita a cikin rayuwarsu, saboda samun dawwamar zaman lafiya a gidan aure. Wallahi dukkanin wata mace tana buƙatar wannan wasiyar a cikin rayuwarta. Wasiyya ce mai tsada aka samu daga bakin masu tsoron Allah cikin iyaye magabata. Allah ya ji kansu ya musu rahama, ka sa iyayenmu su koyi da su a cikin rayuwarsu. Wata mata da ake kira Umama bintul Harith Tusi ibnataha qabla zafafiha, tana wasiyya ga 'yarta gabanin a kai ta gidan aure, gabanin aurenta. Ya kamata mata mu sosai ga wannan. Annabi Muhammad sallallahu yake bayani, duk da cikin Alqur'ani hadisai da yawa ya yi kira zuwa ga zaman lafiya. Idan ka auna da wannan hadisin da hadisai da yawa sosai cikin wannan, so ashe wannan irin wasiyar mace na buƙatar ta a gidan aurenta. Take cewa ai bunayya, ya ke yata, innaki faraqtul watan alladhi minhu kharashi, ke fa a yau zaki fita daga gidan da ya kasance daga cikin shi ne kika fito, gidan iyayenki kenan. Yau mu da ke iyayenmu zaki bar mu, zaki fita daga gidanmu, daga unguwarmu, ki koma zuwa wata unguwa daban, ki koma zuwa wani gida daban. Wa khalafti al-usha alladhi fihi darashi, sa'annan zaki saba daga gida ɗakin da ya kasance a cikin shi ne kika rayu, kika fito a cikin shi. Ila waklin lam ta'rifihi, zaki koma zuwa wani gidan da baki san shi ba. Me yasa? Saboda wannan gidan naku cikin shi kika saba, zaki iya zama yadda kike buƙata, rayuwa yadda kike buƙata. To yanzu fa zaki bashi, akwai kunci sosai, akwai dan rashin ɗebe kewa sosai a cikin wannan, da damuwa da ba za a rasa ba a cikin rayuwa da kuma zuciya ta ita mata wadda za a kai zuwa wani gida daban. Sai take ce mata wa qarinin lam ta'alifihi, sa'an nan zaki je zuwa ga wani abokin rayuwa wanda baki saba da shi ba. Domin wallahi duk rayuwar da kuka yi a waje, shekara ɗaya ne, biyu ne, watanni ne gabanin a muku aure, duka wannan soyayyar gabaki ɗaya da aka nuna wa ba za ki san ta gaskiya ba, ba za ki samu ta gaskiya ba sai lokacin da ya aure ki kuka zauna daga ke sai shi a gidan aure. Allah shi kaɗai ne na ukunku. A lokacin ne za ki fahimci me ake nufi da soyayya, idan ma ta gaskiya ce, idan ma ba ta gaskiya ba ce. Domin a wannan halin ai da ma so yake cimma muradin shi, to dukkanin abin da zai aikata don ya samu wannan damar zai aikata. Zai iya miki ƙarerai kala-kala, zai iya miki abubuwa kala-kala don ya samu dai ya aure ki. To yanzu idan an yi auren, lokacin soyayya ke farawa. Wannan mahaifiyar ta ci gaba da wasiya ga 'yarta, take ce mata fa asbaha bi mulkihi iyaki mulkan alayki, sai waye gari shi zai kasance malikan alayki, matsayin basarake, shugaba wanda ke sama gare ki, shi yake jagoranta ki, komai naki gabaki ɗaya. Fakuni lahu ama, lalle ki kasance baiwa gare shi, ya kullaka abdan, to zai kasance bawa gare ki. Sai idan ke kin kaskantar da kanki, ki ɗauki cewa fa sama yake gare ki, sa'annan shi zai yi sujuda. Saboda maza Allah ya sa musu izza da son girma wannan su ma. To idan baki bashi ba, za a samu dan shakin da za a samu tsakaninku, ba za a samu zaman lafiya ba.
Fakuni lahu ama yakun laki abdan, ki kasance baiwa gare shi sai kasance bawa gare ki. Wahfazi lahu khisalan ashran, kuma ki tsare mishi waɗannan ɗabi'un guda 10. Ki tsare waɗannan ɗabi'un guda 10, waɗannan wasu yayin guda 10, ya kullaki zai kasance gare ki zukhran, matsayin ajiya, wata irin tsaraba da zaki je da ita a gidan mijinki. Na farko, amma al'ula wa thaniya, wasiyya ta farko da ta biyu da ake so ki ɗauka da ɗabi'u da zaki ɗabi'antu da su, ki ƙawatu da su a gidan miji. Na farko shine fal khudu'i lahu bil qana'a, ki kaskantar da kai, ki iya wadatuwa da dukkanin abin da Allah ya hore mishi. Domin Allah ya yi bayi cikin duniya mabambanta, wasu masu hali, wasu marasa hali. So duk yadda kai ƙoƙarin ka kasance mai hali, idan Allah bai nufa ba, ba za ka taɓa kasancewa ba. Ki yi haƙuri da mijin da Allah ya baki, in ya fi kowa talauci a cikin duniya, babu wanda ya san goben shi in ba Allah ba. Yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata shi wannan daga falalarsa. Allah mai azurta bayin shi ne. Ki kasance duk abin da ya baki ki yi haƙuri ki ɗauka, duk gidan da ya kai ki ki yi haƙuri ki ɗauka. Ya tsare miki rayuwar ki fa, yana son ki shi yasa ya kiyaye miki mutuncinki, ya kula da ke wannan a cikin rayuwa har ya iya zaɓa ki kasance matsayin mata gare shi, uwar 'ya'yan shi wannan fa da zai iya haɗa jiki tare da ke da shi. Ai wannan babu soyayya da tafi wannan. Ya tsare ki, babban tsari shine rashin faɗawa a cikin sabon Allah na zina. Yace wa husni, tace mata wa husni sam'i lahu wa ta'a, ki iya kyautata wato biyayya gare shi da sauraro a lokacin da yake baki umarni, duk abin da ya ce ki bi shi. Domin babu wanda yake son idan ya ba da umarni, musamman ta yadda Allah ya maza, kuma a saba mishi. Ta'asina zawjaki thumma tas'imina hibbahu, zaki dinga shin saba wa mijinki sa'an nan ki dinga rai cewa kina son shi. Inna hadha fil qiyas dali'i, ai wannan wulakanci ne, babu ko shakka ga qiyasi. Law kana hibbuki sadiqan la ata'tihi, inda son ki na gaskiya ne da kin mishi biyayya. Innal muhibba lil muhibbi muti'i, duk wani masoyi za ka gan shi mai ƙoƙarin biyayya ne ga masoyin shi. So ki kasance mai saurari duk abin da ya faɗi ki bi. Wa amma thalitha war rabi'a, ɗabi'u na uku da huɗu da ake so ki ƙawatu da su a gidan mijinki, fattafaqqud li mawadi' ainihi wa anfihi, ki dinga lura da wuraren da yake aza idon shi da kuma hancinsa. Taya fala taqa'u ainuhu minki ala qabihin, kada ki taɓa yadda idon shi ya iya dubinki ko gidanki ko ɗakinki ko tsarin gidanki bisa ga wani abu mummuna wanda rai baya buƙata. Ya ga gida ba kula, ke ba kula ga baki ɗaya jiki da sauransu, kada ki taɓa yadda ki wannan. Wannan uwar take wasiya ga wannan ƴar tata, sai take ce mata wala yashimmu minki illa atyab rihin, kada ki taɓa yadda ya iya shinshinar wani abu daga jikinki ne ko a gidanki ne ko a ɗakinki ne sai ƙamshi mafi ƙamshi mafi daɗi a gidan aure. Ki kasance mai yawan amfani kenan da turare a gidan aure, a jikinki ne, a ɗakin mijinki ne, a tsakar gida, ko ina ya kasance ko da yaushe turare wannan wanda duk wanda ya shigo gidan ko da ba mijin ba sai ya tabbatar da cewa lalle wannan wurin kamshi wannan babu ko shakka kuɗi wannan sun biya kansu a wannan halin da ake cikin shi. So lalle a samu wannan. Wa alami, kuma ki san da cewa ya ki ƴata, annal kuhla ahsanul hisnil mawjud, kwalli tozali wannan fa yana daga cikin mafi kyawun kyawun abin da ke dawamar da samuwar ɗorewar soyayya da ƙauna a gidan aure. Ki kasance mai yawan ado da abin nan kwalliya da kwalli a idonki, in ji wannan mahaifiyar. Wa annal ma'a atyabu tibil mafqud, take ce mata kuma ruwa shine mafi daɗi ko mafi ƙamshin abin da ya kasance an rasa shi a cikin rayuwar da yawa cikin ma'aurata a gidan aure. Ki lazimci ƙawata kanki kenan ta hanyar wanka da ado da cin kwalliya, wannan ga mijinki kaɗai kenan. Sai take ce mata wa ammal khamisa was sadisa, ɗabi'u na biyar da shida da ake so ke da ke ƴata nake so ki kula da su, wannan shine fattafaqqudu liwaqti manamihi wa ta'amihi, ya kasance kina ƙoƙarin kada ki taɓa yadda ya rasa ki a lokacin baccin shi da lokacin cin abincin shi. A duk lokacin da zai bacci ya kasance kina tare da shi, a duk lokacin da zai ci abinci ya kasance kina tare da shi, kina nuna mai soyayya a wannan halin, kina nuna mai ƙauna a lokacin nan.
Babu ko shakka yana daga cikin abin da ke ƙara danƙon soyayya a tsakaninku. Bai dubin wata mata a can waje. Duk yadda ya ci wani abinci, bai jin taste ɗin ya zauna 100% idan ba na ke ci ba, saboda shi ba ma abincin yake abun nashi ba. Zaman da kike tare da shi a wannan halin, close to him, kina kusa gare shi, kina dubin shi, kina kallon shi, kina faranta mishi rayuwa, ya fi abincin daɗi gare shi. Yake cewa fa inna tawaturul ju'i mulhaba, domin babu ko shakka yunwa tana daga cikin abin da ke fisge hankalin mutum. Ya dawo wurin aiki ya gaji, me yake buƙata? Ya tarar da abinci a gida, saboda ba wanda yake iya haƙuri kan yunwa illa nadiran. Wa taghmisul nawm maghdaba, haka ma rashin samun yin bacci, wannan fa shi ma yana daga cikin abin da ke fusatarsuwa. So idan kina kusa gare shi wannan fa lokacin da yake bacci ne, at least zaki ɗebe mishi kewa, musamman ma ta hanyar ƙoƙarin bashi kanki. Take ce mata wa amma sabi'ata wa thamina, wasiya ta bakwai da ta takwas, fal ihtiras bi malihi war ri'ayati li hashmihi wa iyalihi. Lalle ki yi ƙoƙarin kula da dukiyarsa da kuma wato da iyalin shi. Ki ƙoƙarin kula da dukiyar shi, kada ki zama mai almubazzaranci da abinci da kuma abubuwan da yake siyo miki, da kuma iyalin shi su ma su samu kula kyakkyawa. Wa milakil amri fil mali husnul taqdir, abin da ke mallakan wannan al'amarin a cikin sha'anin dukiya shine ƙoƙarin kula da wannan dukiyar tashi, kada almubazzarantar da abin da yake siyo miki ta hanyar ƙoƙarin ɗauka ta ba mutane ba tare da izinin shi ba. Yana daga cikin abin da ke fusatar da da yawa cikin maza. Wa fil iyal husnul tadbir, su kuma iyali ki ƙoƙarin kula da su, zuwan su makaranta, kula da surarsu, kula da abincin su, kula da addinin su ga baki ɗaya. Sai take ce mata wa amma tasi'ata wal ashira, na tara da na goma, fala ta'asina lahu amra, kada ki taɓa yadda ki saba mishi wani al'amari. Duk umarnin da ya baki ki mishi biyayya, idan dai ba sabon Allah ba ne, domin ba a ma kowa biyayya a wurin saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da zai iya faranta mishi rayuwa, ki ƙoƙari ki zama kullum kullum wurin aikatawa. Wallahi azim, in dai har ya kasance kin ɗabi'antu da irin waɗannan ɗabi'un, babu yadda za a yi kusa matsala tare da shi. Idan ma an samu cikin wannan halin, ke sanadiyar karatu da kike na addinin musulunci da sauraron karatukan malamai, wa'azuka da ke da munasaba da irin wannan, da kuma jin tsoron Allah da sanin cewa aure ibada ne, zai ƙara sanyaya miki zuciya, ki ƙara mishi biyayya ga wannan halin. Sai take cewa kuma wala tufshina lahu sirran, kada ki taɓa yadda ki taɓa yaɗa sirrin shi zuwa ga wani. Abin da ke tsakaninku kada kowa ya sani in ba Allah ba. Duk wani so ya kasance tsakanin ke da shi ne gabaki ɗaya. Ba buƙatar gaya ma ƙawaye, ba buƙatar gaya ma iyaye, ba buƙatar gaya ma wasu can daban cikin mutane ko yaɗawa a social media ne ko ina ne. La, ya kasance daga ke sai shi kuke shan wannan ƙaunar a gidan aure. Take ce mata fa innaki in khalafta amra aw ghirta sadara, domin ke idan kin saba wa umarnin shi ko kuma kika yaudare shi, wannan fa kika ci amanar shi, kika wulaƙanta shi, baki kula da kanki ba ta hanyar bin umarnin shi da ƙoƙarin kada kanki daga sabon Allah. Wa in afshaita sirrahu, kuma ke idan ke kin yaɗa sirrin shi zuwa ga wasu, duk yadda ya kasance rayuwarku kuna cikin kunci, ya haƙuri kai kokenki zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah mai ji ne, shi ya ce ki roƙa, ki tashi ƙarshen dare, Allah zai biya miki buƙatocinki. Kada ki taɓa yadda ki bari iyaye su sani, domin ransu zai kunci wannan fa, su ga su abu kaza na faruwa da ita, ya haƙuri, jure, ita roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Ke abin da kike fata shine samun gidan aljanna. Yace domin ke, ta ce mata domin ke idan kin yaɗa sirrin shi, lam ta'amini ghazrahu, ba za ki taɓa amince mai yaudarar shi ba da makircin shi. In kika samu wani ɓanna ta faru, ke kika ja a cikin rayuwarki. Thumma iyyaki, sa'an nan ka shaidinki, ina ja miki kunne ya ke ata, in ji wannan mahaifiyar, ina ja miki kunne, wal farhi bayna yadayhi in kana muhtamma, kada ki taɓa yadda ke farin ciki a gaba gare shi idan shi yana cikin damuwa ko bakin ciki. Kada ki yadda yana cikin damuwa sai ki dinga dariya. Wal ka'abati bayna yadayhi in kana fadhiha, haka ma kada ki taɓa yadda ki nuna halin kunci da damuwa idan shi ya kasance a cikin farin ciki. Farin cikin sa shine naki, bakin cikin sa shine naki, sai ki tayi shi a cikin komai ga baki ɗaya.
Wa alami, kuma ki sani, annaki la taqdirina ala dhalika hatta tu'thirina hawahu ala hawaki wa ridahu ala ridaki fi ma ahbabti aw karhiti. Ba za ki taɓa samun wannan ba sai fa idan ya kasance ke ɗin nan kin fifita son zuciyar shi da abin da yake so fiye da abin da kike so a cikin rayuwa. Ki mishi da'a da ya ce kaza, kin fifita nashi fiye da naki. Haka ma da abin da yake yadda da shi yake so fiye da abin da ya kasance naki ne cikin abin da kike so ko kuma abin da ba kya so. Wannan shine tsira. Wannan babu ko shakka yana daga cikin abin da ya kamata a kula da shi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga waɗannan ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Ya Allah, ka sa albarka a cikin wannan auren. Ya Allah, ka sa albarka a cikin wannan auren. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali da zamantakewa ta soyayya da ƙauna. Ya Allah, ka jaye dukkanin wani kunci a tsakaninsu. Ya Allah, ka jaye dukkanin wani kunci a tsakaninsu. Duk abin da ke kawo zaman lafiya da ɗorewa har zuwa gidan aljanna, ya Allah, ka kai shi a cikin gidan aurensu. Allah, ka ƙara musu son junansu ga baki ɗaya, ka sa abin da za a yi alfahari da shi ne. Allah, ka saka ma iyayensu da alkhairi ga baki ɗaya, ka ba su zurriya mai kyau ta addinin musulunci wanda ya kasance tana ƙoƙarin ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah, ka sa albarka a cikin wannan takaitacciyar nasihar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.